أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A ci gaba da karatunmu na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na imamuna al-Mujaddid Usman ibn Fodi radiyallahu ta'ala anhu. Yau za mu tashi cikin babi wanda zai mana bayani kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a abin da ya shafi cin abinci da shan wani abin sha. Sannan malam zai biyanta mana da bayanin bid'o'i a cikin wannan babi. Da farko shekuna al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala yake cewa: amma tariqu sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi babi at-ta'ami wash-sharab فهو أن يقتدي كل واحد بما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل فيهما. Sunna a wannan babi na abinci da abin sha, abinda ya kamata ga kowa shine ya kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɓangare. In za ka ci abinci, ka yi ƙoƙari ka yi irin yadda Annabi yake yi da irin yadda ya umarta. Idan za ka sha abin sha, ka yi ƙoƙari ka yi irin yadda Annabi yake sha ko kuma irin yadda ya ce a dinga sha. Shine abin da malam yake mana bayani a nan. To daga cikin wannan ɓangare shine yake cewa: wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam i'ta'ul khadim luqmatan aw luqmatayn idza ja'a bit-ta'am. Idan khadiminka ko mai aiki ya zo maka da abinci ko ya zo miki da abinci, bayan an dafa shi, an gyara, an ajiye a gabanka ko an ajiye maka akan dining, to kada ka cinye abincin nan ka bar wannan khadimin. Shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ta nuna shine ka ɗauki, in ba za ka zauna da shi ku ci tare ba, to ka ɗauki abincin nan ka ɗibi wani juzu'i, luƙuma, loma ɗaya ko biyu ka bashi. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iza ata ahadukum khadimahu bi ta'amihi fa in lam yujlisuhu ma'ahu falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn. Idan khadimin ku ya zo wa ɗayan ku da abinci, to idan ba za ka zaunar da shi ku ci tare ba, to ka ba shi loma ɗaya ko guda biyu, aw ukulatan aw ukulataini, haka na shine loma dai kenan. Fa innahu waliyu ilajihi, wannan shine zai jibanci yi masa magani, ma'ana zai maganin abin da yake cikin ransa na kwaɗayi ko abin da ya sa rai a cikin wannan abincin, domin shi ma rai ne. Yadda kake ɗan adam kana da sha'awa, kana jin daɗi, yawunka yana tsinkewa sanda abincin nan ya zo, shi ma haka yake, amma ba shi da ikon da zai ci. To don haka a nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da waɗanda suke kewaye da mu. Kada ka zama azzalimi. Shi wannan hadimin ya dafa, ya kintsa, ya gyara, kamshi dai ya gama cika shi, kuma ya zo ya kawo maka, ka zauna ka cinye, ka lalata, ka ci ƙasusuwa, ka rage, ka lalata abincin, sannan kuma abin da ya rage su kuma shi zai zama shine rabon su. Wannan zai zama akwai zalunci a ciki. To yadda sunna take koya mana shine mai ƙoƙari mu ci tare da su ko mu ɗiba mu ba su suma su ci daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wa sallam fi at-ta'am al-aklu mimma yalih. Daga sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin abinci shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cin abin da yake gabansa ne, baya ciccilla hannuwansa ya tura nan ya sa hannu a can, baya yin haka, kuma baya umartar mu da mu yi haka. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wa sallam fi sharab. To malam zai mana bayani akan yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa take a abin da ya shafi abin sha. Yace: ita'u man bil yamini wujuba. In za ka sha abin sha, ka rage, kana so ka bawa wanda ke tare da kai, to ka fara da dama. Wanda yake daman ka fara bashi, sannan in ma kewayawa zai sai ya kewayo. Kada ka fara bawa wanda yake hagu. Shi ma wannan kamar yadda ya cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shan wani nono, amma a hagunsa ga Sayyidina Abubakar, damansa kuma akwai wani balaraban ƙauye.
Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da girman Sayyidina Abubakar, tunda yana hannun hagu bai bashi ba, sai ya fara ba wanda yake dama da shi, shine wannan balaraban ƙauyen. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Sai ya ce al'aiman fal'aiman, da dama ya ba na dama, ya ba na dama, ya ba na dama, sai ya dawo ya zagayo hannun hagu. ومن طريق سنته صلى الله عليه وسلم في الشراب عدم التنفس في الإناء ندبا. Daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin numfashi a cikin ruwan sha ko a cikin nono. Haka na a yanzu zamu iya cewa in zaka sha ruwa ko zaka sha nono ko zaka sha lemo ko zaka sha ko ma menene, to kada kana sha kana yin numfashi, kana mai da numfashinka a cikin wannan. Saboda me? Kamar yadda zo cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina, in ɗayan ku zai sha abin sha ko yana shan abin sha, kada ya dinga numfashi a cikin ƙwaryar da yake sha ko kofin da yake sha ko kuwa abin da yake sha, musamman idan abin ya zama buɗaɗɗen abu ne, ma'ana kamar kwano ko kofi buɗaɗɗe, wannan ba a son ka dinga numfashi a ciki. Amma idan ya zama kamar roba ce, kamar abin kwalban lemo, wanda numfashinka ba zai dinga shiga cikin abin da kake sha ba, wannan babu laifi a ciki. ومن طريق سنته صلى الله عليه وسلم التمضمض بعد شرب اللبن. Daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure bakinsa idan ya sha nono. Saboda me? Wa qala inna lahu dasama, sai Annabi ya ce saboda yana da karnin nono, kamar man shanun nan, kamshin nan da yake da shi na nono, to sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya sha sai ya wato kuskure bakinsa. ومن طريق سنته صلى الله عليه وسلم عدم الاتكاء وقت الأكل. Daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abinci a kashin gide. In Annabi zai ci abinci sallallahu alaihi wasallam, zama yake, zama na nutsuwa, ko ya tankwashe kafarsa, amma mafi yawa ya fi yi wato zama kamar zama na sallah, ko ya zauna akan kafarsa ta hagu ya ci abinci. ومن طريق سنته صلى الله عليه وسلم في الطعام والشراب. Daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shan abin sha ko a cin abinci, taghtiyatu ina'ihima, shine rufe wannan abincin. In Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a kawo masa abinci ana kawo masa shi a rufe, idan ya gama baya barin sa a buɗe, sai ya rufe shi, ko abin sha ko abinci. Haka na kuma ya zo a cikin Bukhari shi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da abubuwa da yawa, inda yake cewa hadisin Jabir bin Abdullah: atfi'u al-masabiha idza raqadtum, idan za ku kwanta ku yi bacci to ku kashe fitilu. A wancan zamani ana amfani da fitilar da ake ce mata a ci balbal, irin fitila ce ta wuta wadda barinta yana iya sabbaba gobara, ko kana bacci ma ka je ka sa ƙafarka ko ka sa hannunka ko yadi ya faɗa wuta ta kama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hani a wannan. Wannan zamani ko da muke ciki, kamar zamanin da muke ganin wutar lantarki ko talabijin ko hita ko wani abu, in za ku kwanta to ku kashe, tare da kiyaye lafiya. Wannan kuma yana nuna mana iktisad, tattalin arziki, domin ka bar fitila a kunne za ka kwanta ba ta da amfani, kuɗi zai dinga tafiya ba tare da ana buƙatarsa ba. Wannan dai yana daga cikin hikimomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana a cikin wannan. Wa aghliqul abwab, sannan daga cikin abin da Annabi ya umarni shine in za ku kwanta ku rufe ƙofar ku, kada ku bar ƙofa a buɗe. Wa aukul asqiya wa khammiru at-ta'ama wash-sharab, sannan duk abin da kuke da shi na sha, kofunan ku da robobin ku da tuluna, ku dinga rufe su. In kuna da kwanuka na abinci ku rarrafe su, ku bar su a buɗe, saboda ɓera zai iya zuwa shiga. In abin sha ne ka bar shi, kamar zamanin da da ake amfani da irin su tulu, wani abu ya zo ya shiga, ko gizo-gizo ko ƙwaro, kai kuma ka zo ka ɗauka ka sha, ka sha wa kanka guba. Daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kada ka dinga shan abin sha daga bakin kan abin. Lima fi sahihaini, daga kamar yadda ya zo cikin Al-Bukhari wa Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Shi Abu Sa'id al-Khudri yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an ikhtinath al-asqiyati. Qala Abdullah, qala Mu'ammar aw ghayruhu, huwa ash-shurbu min afwahihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a dinga shan abin sha daga kan bakin abin. Wani zai zo ya sa bakinsa, kai baka zo ka ɗora bakinka. Duka irin waɗannan akwai illoli a ciki waɗanda daga ƙarshe za a zo a tsunduma ciki ba tare da an shirya ba.